أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. Jama'a masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin kuma wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, a inda wannan shiri na musamman zai zo muku insha Allahu ta'ala. Wanda wannan shiri shiri ne wanda za mu yi shi domin tunawa da lokacin da aka haifi Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam, wato jikan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma imami na biyu daga cikin imamai na makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, kuma wato wasiyi na biyu kenan daga cikin wasiyai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi mana umarni da mu bi su kuma mu riko da su a bayan rayuwarsa. To insha Allah ta'ala a wannan zaure muna tare da Hujjatul Islam wal Muslimin, wato Sheikh Ibrahim Tayyib yana tare da mu a daidai wannan lokaci. Akarmukumullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh malam.
Barkanku da wannan lokaci. Akarmukumullah, da fatan kuna lafiya malam.
Alhamdulillah.
Ya kuma maulidi?
Alhamdulillah, Allah ya maimaita mana insha Allah.
To amin ya rabbi.
Samu albarkacin wanga rana.
Ilahi ya rabbi. To masu kallon mu masu daraja, kamar yadda kuke gani malam yana shirye a cikin wannan zaure namu da ya ba mu wato gudunmawa ko kuma mu ji wasu gwalagwalan bayanai daga gare su dangane da shi wannan imami namu, wasiyin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam, dan Fatimatu Zahra alaihi salam. To muna fatan Allah Ubangiji ya amfanar da mu da abin da za mu ji a cikin wannan shiri, a cikin wannan munasaba ta haihuwar Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam. Da fatan za ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri din insha Allahu ta'ala. To akramakumullahu, mun karkato zuwa gare ku a cikin wannan shiri din domin ya zama mun shiga cikin wannan maulidi din gadan-gadan insha Allahu ta'ala. Kamar yadda gafarta malam muka yi gabatarwa cewa wannan maulidi ne, wannan rana ce wadda a cikin irin wannan rana ne aka haifi wato shi Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam. To bisa al'ada akramakumullahu, za mu so a karan farko ya zama wato cikin matashiyar shiga wannan shiri din ya zama mu ji daga gare ku wane ne Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا وأبو القاسم محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم رجسا وطهرهم تطهيرا. نعم. Muna gode ma Allah madaukakin sarki wanda ya bamu wanga rana mai albarka mai amfani, mu zo mu zama mu rayar da wanga rana kuma wanda ya dace. Azumi na nan 15 an ka haife wanga bawan Allah wanda in aka nuna hannu cikin bayin Allah ba za ta ba a daga hannu a cikin a kansa ba. Bilhulasa shine yana cikin amintattun bayi wanda za ka riƙe su kasira nan duniya har lahira. Ina nufi mun zo mu yi zama na maulidi na Imam Hassan. Tambaya inda ka tambaya, wane ne Imam Hassan? Alhamdulillahi rabbil alamin, Imam Hassan bai buyuwa ma kowa ba. Bai buyuwa ma kowa ba, kamar cewa kamar Imam Hassan nan shi wanda ya zama mahaifiyar shi Imam Hassan shine Zahara alaiha Abdul salatu wassalam.
Na'am.
Haka nan kuma mahaifi na Imam Hassan shine kuma Ya'subuddin Maulal Muttaqin, shine Imam Ali ibn Abi Talib. To ka gani automatikiyan Mun dace cewa kaman to kakansa shine wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Muhammad Na'am.
Mun gane cewa kuma lalle ya fito cikin gida wanda an ka ce kaman fi buyutin adinallahu an turfa wa yuzkara fi hasmuh, wannan gida ya fito.
Na'am.
Kan wanga gaba nake so in kawo wanga shi'iri, waƙa na madahi na zuwa annabi abin ga Imam Hassan, wanda yake cewa kaman wai tafakharat bihi as-sama'u wal anjumu.
Na'am.
Sai ce kuma mai tuhanni'u alhadiya albashira wa dina wa ja'a Jibrilu al-aminu mubashiran bitiflin lahu al-mukhtaru yuhdi huna, yani hunaina fasarat al-bishra yani tasiru binuriha, sai ce tazuffu fil ufuqil madi bayanahu wa summiya al-mauludu hasanan biyaddi allazi yuha ilaihi wa rabbuhu yastafina.
Na'am.
Wanga baiti ga wanda an ka yi ne.
Dogon baiti yana buƙatar sai an yi mana An yi mana bayaninsa.
Yana buƙata an yi ayi bayani. To wanga Ababa inda muka faɗi ga, to shi za mu yi magana a kansu.
Na'am.
Baitin ga abin da mun ka faɗi shi ne bayanin shi za mu zo mu yi, don shi in kun ji muna bayani to sharhin wannan baitin nan muke yin.
Na'am.
Don kan da muka doka ba mu so muna karanta baitin nan muna abin ganga bayani, don shi to maudu'un da muka dokin nan shi muka lakasa shi cikin baitin ga, don shi muna bayani duka ya kawo fili kamar ba a lalle da abin da muka karanta nan shi muke mai shi muke bayani.
Cikin wannan abiyatin. Na'am, akramakumullah.
Na'am. Farko dai
Kenan shi wannan baiti yana magana akan shi Imam Hassan ne kenan alayhi salam.
Yana magana kan Imam Hassan, kan da ya kasance ya zo cikin abin ganga duniya, kan da kuma ya kasance albarka da bushara da ya zo kai da ya kan da ya kasance ma suna da za a sa ma Imam Hassan ba abin gaba ne, bai ya tabbata ne wahayi ne aka yi ma annabi aka sunance ya sunan shi Imam Hassan da wannan suna.
Na'am.
Kan da dai za mu zo mu ji ba bayani kan da yake cikin wai shi ne kuma ya zama farkon haske. Ina ne ya zama farkon haske? Aha, ya zama farkon haske wujin wurare biyu, ya kuma zama farkon murna wujin wurare biyu duka. Insha Allah cikin bayanin mu mun zo mu nuna kuma Imam Hassan kuma shine ya sabbaba wahada, babban wahada. Ka gani zuwan shi mubarak ne.
Ma'ana haɗin kai kenan.
Haɗin kai.
Na'am.
Kaman kan da yani annabi Isa yake faɗi wa waja'alani mubarakan aina ma kunt.
Na'am.
To Imam Hassan dukkan wurin da yake duka mubarak ne, tun zuwan shi duniya hal barin shi duniya, tattakin da ya cikin duniya duka mubarak ne, ko ina yake duka mubarak ne.
Duka lahazat na rayuwar shi.
Duka lahazat na rayuwar shi duka shi mubarak ne.
Na'am.
Allah ya muna jagora.
Ilahi ya rab.
Inda za mu shi fara shiga cikin wannan maudu'u, kaga farkon haifuwan Imam Hassan alaihi salatu wassalam.
Na'am.
Riwaya ko mu ce tarihi ta gaskiya ta mu'tabar ta nuna cewa kaman Imam Hassan alaihi salatu wassalam an haife shi ne a Madina. Madina hijira na maza shekara 3.
Na'am.
Mun san kuma cewa kaman hijira na shekara 2 ina cikin ababen da ya faru cikin shekara hijiran shekara 2 shine auren Sayyida Zahara da Imam Ali cikin watan hijabin Zulhijja.
Salamullahi alaiha Na'am.
Na'am. Kuma ya tabbata an haifi Imam Hassan nisfu Shaban, ya bi afwan, nisfur, an haife shi nisfur Ramadan.
Na'am. Kenan tsakiyar watan Ramadan.
Sakiyan Yani sakiyan watan abin ganga Ramadan aka haife shi.
Ramadan.
Yani ko mu cika 15 kenan ko 15 na Ramadana aka haife Imam Hassan alaihi salatu wassalam.
Na'am, akramakumullah.
Ya kasance wanga haihuwa farkon haihuwa ne Imam Hassan shine farkon jika na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka ne?
Masha Allah.
Farko kenan.
Na'am.
Gida inda aka ce fi buyutin azinallahu an turfa.
Turfa.
A samu farkon annabi ya samu farkon jika cikin doron kasa zaman shiga shine wa Imam Hassan alaihi salam.
Al-Mujtaba alaihi
Mu duka mun san kaman kan da wa'anda biyan ga yani kakanni suke son jikokinsu.
Gaskiya ne Ba wasa ba.
Ba wasa ba. To a ce farkon jikan Annabi Muhammad, farkon jikan fiyayyen halitta shine wa Imam Hassan.
Imam Hassan
Wannan abin rana aka abin ganga haife shi. Kuma ya kasance kuma shi kuma shine farkon auren da aka daura tun sama, aka ba Annabi labari cewa kamar an daura auren Sayyida Zahra da Imam Ali. Farkon samara, farkon abin ga da natijan da aka samu shine wa Imam Hassan alaihi afdal salatu wassalam. Kaga cewa kaman abin murna ne sosai wanda ya kamata dukkan musulmai duka a tattara a zo a yi murna kan Imam Hassan alaihi afdalus salatu wassalam.
Kwarai da gaske. Na'am, akramukum.
Gabanin mu shiga cikin, na ce dukkan musulmai duka ya kamata mu kawo wani nabza ko wani hulasa, wani dan magana guntu kaɗan kan batun shi. Mun ce musulmai duka za a yi farin ciki. Wannan gan cewa kamar la ya ne za mu zo muna zama maulidi na Imam Hassan alaihi afdalus salatu wassalam.
Maulidi, na'am. Sannan kuma A ce kuma wani a ce shi ma ya shigo ya farin ciki, duba da wasu suna saba ma maulidin.
Suna saba maulidin nan.
Na'am.
To kuskure ne. Ka gani ba mu dan kawo wani kai sai mu ce kamar na'am kuskure ne wannan fahimta. Haka ne, almuhim mun zo mu karanta hadisi cewa kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da aka kawo mai sai abin Imam Hassan ya yi murna.
Na'am.
Haga cikin addinin musulunci akwai ababa da yawa kullum na wangazance.
Na'am, akramukumullah.
Mu ba mu yi rayuwa zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, ba mu yi rayuwa wannan
Gaskiya ne, akramukumullah.
Kuma abinda zai sa mu samu daidai abinda yake nan zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, an magance wannan abu. Shine Na'am, hasantum.
Kamar ya kenan ga? Na'am.
Zamani da ke tsakanin mu da Annabi, ka gani dukkan wani zamani in wani abu na faruwa da mo zamani na sau, wasu abubuwa na faruwa da zai hana ka samu abin da ya faru wannan abin ga wancan wannan zamani.
A wancan zamanin, na'am.
Misali, ka gani da can tarihi ya tabbata ce Qur'ani ba khutut, ba komai kan.
Ba a zana shi ba.
Abin ga Yani a rubuce yake.
Ba a rubuce yake ba. Na'am.
Amma an rubuta shi amma kan ba khutut, ba nukta, ba wasali, ba komai duka.
Na'am.
Me yasa aka kawo wayan na ba duka? Saboda an kama a wani zamani ya kai
Can lokacin ba wasali, ɗigo.
ba wasali. Aha, she wani zamani ya zo aka samu sababbi cikin musuluncin da ba su iya suna karanta Kur'ani da ba wasali da ba ɗigo. She saboda su aka magance wannan, don shi fasila zamaniya da yake tsakanin sunan an magance shi. Ka gane ku? Don shi su su samu mai su karanta Qur'anin na kaman kan da yake nan zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka nan mu kuma
Dan da su wanda suka zo suka same shi daga baya, musamman wanda ba yaran su ba, maybe ba za su iya karanta shi yadda yake ba.
Ahsantum, ahsantum. Wayansu kuma suna iya ba su iya suna karanta shi shaidai da biyu ga wasulla harakatin nan. To shi aka sa mai maza harakatin nan saboda me yasa? Zamani ne ya canza. Domin ana yin kowane zamani zai zo duka inda zai sabbaba ba mu iya mu samu abin ainihin daƙiƙ hakikanin abin da ya samu zamanin annabin nan ba. To shi a magance wannan zamanin amma da wani abu da ilimi. Da shi aka wani ilimi, don shi ilimai ga daga ganshi dukan ga duka wansu ilimai da aka hajiye su suke magance yani wa'insu ababan da yake kawo muna cikasin da ba mu iya mu samu ainihin hakikanin abin da ya faru zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Gafarta malam, kamar dai ƙarin taudihi akan abin da kuke so ku faɗa na fuskanta daidai, kamar mas'ala ne irin kamar na yare haka. Misali kaga ko misali yaren Hausa, wataƙila za a iya cewa shekara 500 da ta wuce baya ba irin shi ne yanzu ake magana 100% ba na wancan lokacin. Watakila an samu ɗan canji na ko wasu kalmomin sun an canja daga wancan lokacin, irin haka shi ma kamar yaren Larabcin.
Na'am, shi ina kan yare hakan ga ina faruwa kan ga. Ka gani ana buƙata mu musulmai ne mu yi abin da yake nan zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam daqiq.
Daqiq, ha.
Zamanin Annabi Muhammad abin da yake mu samu samar da abin da yake nan. Don shi cikin ilimai da yake hajiye mu kan wannan hanya, kaga ilimin nahwu ya zo, Ya ba mu, ya hajiye musulmai wanda ba sunan zamanin annabi suna karanta kaman kan da annabi ke karantawa. To da ba ilimin nahawu ba, da ba su yawa.
Da ba su yawa. Na'am. Ba dan wannan ka'idar ba.
Da wannan ka'ida na ba, da ba su yawa ba. Don shi kana bukatan wannan ka'ida domin saboda ka samu ka karanta kan da yake nan zamanin annabi.
Da ba za su iya ba. Asalin yadda yake a wancan lokacin.
Ka fahimta ko?
Na'am.
Haka nan kuma cikin ilmiyan nan duka da yake nan sunnatan wa shari'atan, mun yadda akwai usul.
Haka ne. Usulul fiqh.
Usul fiqh na na cikin wannan ilmiyan da aka haje.
Na'am.
Ilmiyan da aka haje shi yana son nuna mana kan ba maganan annabin nan yaya yake, ya za mu fahimci maganan annabi, aikin annabin nan, ya zan kan in annabi yayi hakan ga ya ma'anan shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yani ina gwada mana ainihin af'al da ayyukan annabi, mu samu wannan abin nan da ka'idodin da an ka haji saboda fasila zamaniya, mu iya mu samu abin nan da kan da ya kamata.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mu same shi 100% yadda yake.
Ɗari bisa ɗari bisa ɗari.
Na'am.
Cikin kenan kace kan ba to ka gani annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ina cikin maganansa akwai wata rana akwai abin ganga, abin da ake ce ma maza mutlak, ina magana ya sake magana.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
La'a, akwai wata kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ina magana ne kan maudu'u da bai yiwuwa
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Yana magana akan takamaiman wani abu mushakhas.
kuma wani abu mushakhas ne, bai yiwu
Na'am. Wanda an riga an san shi, ba magana ce a sake ba.
a sake ba, dole shi kai wannan abin nan shi kai shi.
Na'am.
Don shi magana annabi ya kasu kashe biyu. Wata rana ina yin shi ne a abin ga mutlak, ayil muhim ka samar da ya same shi, ba shi ka bi kan wannan hanya ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wata rana kuma a'a, hanyar da annabi ya biya sami nan dole sai kai ma ka bi kan wannan hanya ka samar da wannan abu. Shine cikin ilmin fa'a ce maka akwai ba'asi na mawdu'iyyun da tariqiyun. A gane ko?
Na'am, akramakallah.
Misali annabi da ruwa yayi alwala ya sallah, baka da wani buƙata sai dai kai alwala da ruwa mai saliki yayi sallah, kai sallah da shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Annabi ya ce mu je mu yi mu hajji ya zama muna wajibi. Man sta ilaihi maza sabila, wanda yayi, wanda yake da banga iko ya samu dama ya je wajen nan.
Sabila, na'am. Ya samu dama. Na'am.
Annabi tafiya cin ka gani nan gangan nan baka duban kaifiya da ya kai annabi gari Makka.
Na'am.
Ya hau do abin ga dawakai ne, ya hau wasu abin rakuma ne, wani sun yi tafiya ne suka ji abin ga wannan wuri.
Na'am. Raƙuma a wannan lokacin a ƙasa. Na'am. Na'am.
Almuhim nan ganga ana son nuna kan ba in dai ka samu iko
Na'am.
ka samar da kanka kowane hanya ta halali za ka bi duka, ka iske ka samu kanka ma za garin Makka kai aikin hajjinka. Nan ganga ba duban kaifi hanyar da annabi don shi ba kan ba nan gangan nan sha'anin murna do kuma da sha'anin maulidi almuhimma don kuma annabi ya yi murna ko bai yi murna ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ka gani abin da zai sa ni in yi murna daban ne da abin da zai sa kai murna.
Na'am.
Don shi kai dai ka dai yi wani abu dai da za a ga abu na halali da za a gane kan ba misdaki na murna kai nan, kai ma kai sunna na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ba shakka ciki,
Na murna ne, na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Gaskiya ne akramakallah.
babu wani shakka, babu wani tantama cikin ta.
Na'am, gaskiya ne.
Annabi ya ce maka nan wai sumu li ru'yatihi, mu yi azumin da muke cikin ga mu gani watan nan, mu yi azumi da ganin wata.
Na'am.
Annabi to yanzu akan annabi shi dagar ne ya duba ne da idon shi kuru kuru fa. Amma yanzu akan gama muna yi duba har ma da kowane da muna use wasu na'ura da sauransu, don shi hanyar da za ka bi duka ya ka dai gani wannan watan nan shi za ka yi. Shi wanga ilimin usul ke ba mu hanya
Na'am. Na'am, abun buƙata guda ɗaya ne, cewa ka dai ga wata misali.
ka daga watan nan, hanyar za ka bi na halal duka in ka gane shi shikenan,
Na'am. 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 In ka gan shi da ido to shi kenan yayi.
shikenan,
In ka sa gilas ne ka gan shi, shi ma in ma ka sa wani na'ura ne da take kusanto ma da shi da za ka gani duka dai an gan shi dai.
shikenan. Ka gane ko? Shikenan.
Matsalub guda ɗaya ne.
Don shi aha, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi murna kamar kana za mu karanta kan haihuwan Imam Hassan.
Na'am.
Aikin annabi kuma sunna ne, murnan da ya yi kuma mu kuma kowane hanya za mu bi ta halali mu nuna murnanmu kan wanga Imam Hassan sunna ne, bigaddin nazar an kaifiyan da annabi ya bi ya gani. Ko sahabban nan kanshi soyayya annabi suka yi nan, sahabban nan ko ya nuna kala daban-daban kan da suke son annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba kala ɗaya ba ne.
Na'am. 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 Alihi wasallam. Na'am. Na'am.
Soyayya da murna da hushi ba abu ba ka iya ka yi wani abu da ka yi da shi, kala daban-daban ne.
Na'am. Kala daban-daban ne in dai ba, na'am, in dai ba an yi saɓo ba ne ba ta hanyar ko kuma an saɓa wa Allah ko an saɓa wa shari'a, To Na'am.
Almuhim ka samar da wannan abu kawai. La ahsantum, mujaz ne ka kawo shi. To don shi mu zo mu koma kan maudu'in mu.
Na'am, akarmukumullah.
Da wai inda an samu hadisi cikin littafi na abin ga Irshad na Sheikh wanda ake kiran shi Mufid. Wanga littafi Irshadin ga gaskiya yana da muhimmanci sosai sosai cikin gane tarihi na, ko mu ce a'imma ithna ashara, da ya faɗo farkon littafi kenan da an ka buga shi cikin batun bayani na abin ga a'imma. Maluma da yawa ma suna bayani ma cikin suke doka maganganu.
Na'am, akramakumullah.
Mutabar ne sosai sosai. Ya kasance cewa kaman inda aka haifi Sayyid Imam Hassan Al-Mujtaba alaihi salam, wai indama wulida al-Hasan ja'at bihi Zahara alaihi salam Malfufan fil maza harqa bayda ila rasulillah sallallahu alaihi wa alihi sallam.
Al-Mujtaba alayhi salam. Salamullah alaiha. sallallahu alaihi
An sa shi cikin dai abin ga zani akan ga aka kawo shi aka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Fama in nazara ilaihi hatta tahallala wajhahu farhan. Wai a yayin da annabi ya duba Imam Hassan, ya duba farkon jikan shi na cikin duniya, shi ya yi murna ba wasa ba.
Na'am. Dan Fatimatu Zahra kuma.
Zahra. Bawan Allah, ka gani wanga ba murnan wasa ba ne. Ya kasance cewa kaman an ce inna a'tayna al-kautsar. Ƙarshe shi ga mai wai ƙarshen aya nake inna shani'aka huwal abtar.
Inna shani'aka Na'am.
An zo ma ana ce annabi bayan shi yankakken bayan bai da kowa, to gashi nan ya samu da halma ga jika ma ya same shi.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Na'am.
Ai ba wasa ba ne. Ne shi yayi murna mutukan murnan ga, to murnan ga farhan ga ya ishe mu, ya ishe kowane musulmi. Hanyar da zaka bi duka na halali ka yi murna saboda haihuwan Imamu Hassan khairun mimma yajma'un, ya fi dukkan abin da zaka yi.
Allahu akbar.
Yi kan murnan ga.
Na'am.
Wai sun maqabbalahu wa adhana fi uznihi al-yumna wa aqama fil yusra. Nan ga sunna ne annabi. Wai shi aka kawo Imam Hassan, shi aka sa maza aka yi mai shi ya kama izan, yayi azan, kiran sallah, yani akan hannun shi, kunnin shi Na dama.
Kunnensa na dama. Na'am.
Shi ya kawo ya kama kuma kunnin shi maza na hagu.
Na hagu. Na'am.
Yani abin gani, yani wanga sunna ne.
Na'am. Kenan wannan abu ne wanda yake na koyi, wanda ake so idan
wanda ku ya kamata in haifa yaro duka ya kamata a yi wannan aba yaron nan.
a yi wannan Na'am. A yi kiran sallah a hannun dama, kunnensa na hannun dama, sannan kuma a yi iqama a hannun hagu.
dama, a yi ikama na hannu na hagu.
Na'am.
To ba an kira kuma dole a sa suna.
Gaskiya.
Sai ce summa rafa'a ra'sahu ila sama wa qala Allahumma inni u'idhuhu bika wa zurriyatahu maza min ash-shaytanir rajim.
Allahu
Addu'an da annabi yake na farko, Allahumma, Allah na nema maka, ina neman sari ga wanga yaro da zurriyan shi duka gabanin shaitani. Summa iltafata ila Ali faqala Sai ce haza ibnuka ya Ali wa haza hadiyatun lana fa sammihi bima amarani Allah bihi.
alayhi salam.
Ka gane ko? Wai wangan ga hadiya ne, wanga danka ne Imam Ali, kuma hadiya ne wanda Allah ya bamu.
Na'am. In ji shi Imam Ali yake gaya wa yake gaya manzo Allah.
In ji annabi ke gaya wa Imam Ali hakan ga.
Na'am, na'am, na'am.
To ka sunance shi
Na'am.
da sunan da Allah ya bani umarni in sunance wanga yaro.
In ji manzon Allah yake gaya Wa alihi wasallam.
In ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala Ali alaihi salam, Ali ya ce wa mallazi amaraka Allah bihi ya Rasulullah.
Na'am.
Ya kai annabi Muhammad, wane ne wanda wani suna ne annabi Allah ya umurce ka ka sunance wanga yaro?
Na'am.
Qala laqad amarani Allah an usammiyahu maza Hasanan.
Allah.
Allah ya umarce ni in sunance shi maza Hasan.
Na'am.
Ya ce me fakana awwalu man sumiya bi hadha al-ism fil Islam.
Allahu akbar.
Farko kenan a sunancin mutum da Hassan cikin musulunci, kuma babu shi, babu wannan suna.
Na'am. Shine na farkon da aka fara.
Shi na farko a ganin dole.
Masha
Farko shine farkon jika na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
Shi kuma ne farkon da na Imam Hassan, na Imam Ali da Sayyida Zahra.
Na'am.
Ka gane ko? Shi kuma ne farko wanda an ka bashi suna Hassan. Ba duka duka shi ne farko duka.
Wato malam, farkon tana da yawa.
Eh, farkon
Aka fara lissafo ta za ta ɗauki lokaci.
Za ta
To gafarta malam, ane mana ishara za mu je hutu na rabin lokaci da aka ɗeba wannan shirin. Idan muka dawo sai ya zama mun karkare insha Allah ta'ala. To masu kallon mu masu daraja, kamar yadda kuke gani, wannan shiri ne na musamman da wannan tasha ta ɗauki nauyin kawo muku domin tunawa da wannan rana, wadda a cikin irin wannan rana ne aka haifi Imam Hassan Al-Mujtaba alaihi salam, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma wasiyin manzon Allah na biyu, kuma ɗan Fatimatu Zahra alaihi salam. Insha Allah ta'ala za mu je hutu na rabin lokacin da aka ɗeba wannan shiri ɗin. Idan kuma mun dawo zai zama mun ɗora insha Allah. Muna fatan za ku dakace mu insha Allah ta'ala. To masu kallon mu masu daraja, sannun mu da sake dawowa daga hutu da muka je na rabin lokaci a cikin wannan shiri ɗin, wanda shiri ne na musamman da muke yin sa domin tunawa da wannan rana mai girma, wadda a cikin irin ta ne aka haifi Imam Hassan Al-Mujtaba alaihi salam, wato 15 kenan ga watan Ramadan. Insha Allahu ta'ala za mu koma zuwa ga malam da ni da ku masu kallon mu domin ya zama mun ci gaba da wato jin wato abubuwan da wannan bawan Allah ko kuma wannan imami rayuwarsa ta kunsa a ciki insha Allahu ta'ala. To Malam Ibrahim, mun sake da waiwayowa zuwa gare ku a cikin wannan shiri da mun ci rabin lokaci, mun je hutu kuma mun dawo. Kun tsaya mana a daidai gabar da kuke mana bayani akan wato yaya ya kasance saka suna na Imam Hassan Al-Mujtaba alayhi salam, da kuma kasantuwar shine wato suna na farko wanda aka fara raɗawa a tarihin addinin musulunci da sunan Hassan. To Malam Ibrahim, za mu so duba da Imam Hassan Al-Mujtaba akwai abubuwa da yawa wanda suka shafi rayuwarsa. To za mu so ya zama da ni da masu kallo an amfanar da mu duba da wannan rana ranarsa ce. Mu ji irin wato yaya rayuwarsa ta kasance, sannan kuma mu ji irin falaloli da yake da su, da kuma ma akwai wasu abubuwa waɗanda aka Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a kansa a cikin Alkur'ani, ko kuma wasu abubuwa wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa a kansa akan matsayinsa da kuma haƙƙinsa da kuma wajabci ma na biyayya a gare shi da binsa. To za mu so a amfanar da mu da waɗannan nukutoci din insha Allah ta'ala in lokaci ya ba mu dama, duk da na san wannan abubuwan da na jero lokaci ba zai ba da dama ya zama an iya yin magana duka a kansu ba. To amma dai abin da ya sawwaka insha Allah ta'ala tabarrukan da ita wannan rana din da kuma ma'abucin wannan rana din insha Allah ta'ala.
Na'am. Filwake insha Allah kamar kan da kai tambaya.
Na'am, akramukum.
Mun yi batun Imam Hassan. Gaskiya ma batun Imam Hassan yana da daɗi kuma yana Yana da faɗi kuma yana da kwanciyar hankali inda kana batun shi gaskiya.
da faɗi da yawa. Na'am.
Alhamdulillah rabbil alamin. Imam Hassan gaskiya inda za mu shiga cikin Qur'ani da hadisi dole sai mun yi halakati da yawa.
Gaskiya ne.
Falalansu sun yi yawa.
A yanayin shirin da aka ɗeba mana, afuwan malam ban katse ku ba, wataƙila an ce iya rayuwar shi ne wanda ya da kakansa ma.
Don shi
Ai wannan lokacin ma za a iya cewa yayi kaɗan ma.
Kaɗan ga kaɗan.
Yayi kaɗan ma. To ballantana a ce rayuwa duka baki ɗaya.
Baki ɗaya.
Misali daga lokacin da aka haife shi ya zo duniya, zuwansa duniya mai albarka zuwa ƙarshen rayuwarsa.
Haka ne.
Kaga abin yana da yana da yawa.
Yana da abin Yana da yawa. To, abinda za mu iya mu zatar da mu fara da ayoyin Qur'ani da yake batun falalansa, don ba mu son mu kawo wani magana bellewa a ce kama mun kawo shi ne a jikin aljihunmu da sauransu.
Na'am. Na'am, na'am, na'am.
Magana kuma tabbatacce ne wanda yake faruwa kan batun Imam Hassan, a gane muhimmancin wanga bawan Allah, kuma shi a gane cewa kuma saboda me yasa ne ire-iren wanga zama kan waɗanga bayan Allah ba a jin shi dai bakin mushi awa.
Na'am, na'am.
Irin wanga mutanen gani ya kamata a dinga Faɗi shi ko ina akan mimbari. Don kamar da faɗi farko, mutum ne fa wanda za ka riƙa hannun shi ne, in ka bi rayuwan shi ka dace nan duniya har lahira, ka dace, baka da matsala.
Gaskiya ne. Allahu akbar.
Allah na ba mu labarin cikin Qur'ani kan cewa kaman inna ma yuridullah liyuzhiba ankum rijsa ahlil bait wa yutahhirakum tathira. Allah na ba mu labari cikin Qur'ani, cikin wanga ana abin ga ayatul mada tathhir kenan, suratul Ahzab aya ta 9, wanda annabi yake magana kan waɗansu mutane wanda Allah ya bari annabi ya kebe su.
sallallahu alaihi
Bayan annabi ya kebe su ya kare, yace kamar to kaga waɗanga bayin Allah ga kowane datti duka an guzar da shi a kansu.
Allahu akbar.
An salkaka su salkaka kuwa.
Na'am, kowane irin nau'in datti.
Kowane irin nau'i na datti, kowane irin na datti, madiya da ma'anawiya duka. Don shi ayan gata da kama kuma muna magana kenan wanda ya zama ma'asumi ne fa. Ma'asumi ne aya gata wanda ya zama kamar ma'asumi ne. Don shi aya ya tabbatar sunnatan wa shi'atan da kowa ta kan ba ayan ga annabi ya kira Imamu Ali ne da Hassan da Hussein da Sayyida Zahara alaiha salam da shi annabi da kanshi a cikin wannan bargu, ya ce to waɗanga mutane ake nufi da shi. Mutumin ga da yake cikin wanga falalan ga, to shi ne muke nan muke haihuwan shi a wanga rana. Mun gane cewa kan ba ya salkaka, sai ya salkaka da kowane datti. Kai malam, bai laifi, bai karya, bai kuskure, bai komai komai dai inda za a samu aibi na mutum a cikin duka. Imam Hassan ba shi nan a cikinta. Allah ya tun yawa labarin Qur'ani kaman ba shi nan a cikinta.
Na'am. Kenan gafarta malam, in ka ji wani ma yana ƙoƙarin ya jingina mai wani abu na aibi ko na irin nakasu, to kawai dai ƙirƙira ne, ba gaskiya ba ne.
Ba gaskiya ba ne.
Na'am.
Nan ganga zan kawo wani magana cewa kaman akwai wata hadisin da yake cewa kaman ana cewa kaman Imam Hassan wai shi mitlaq ne, yana yawan saki.
Na'am, sakin aure ke.
Sakin aure.
To.
Ka gani, ka gani a imma ajiba garib, mamaci ne fasuwa sun tun wanke kansu. Yani sun tun wanke kansu suka abin ga suka don shi in ji imam abin Imam Sadiq na ji kan ba. Ka gani wai makiyanmu sun kawo abin ganga, sun hajiye wasu ababa uku a kanmu.
Na'am.
Farko sun jera maganganu sun kai mu marhala ta guluwi. Don shi in dai wani ya ji kamar oh an ce kamar wanga alloli ne.
Na'am.
Ne ka ya ne zai zama Allah. To wangan ga kuskure ne, in ji imam wai makiya suka kai su wanga marhala. Su ba alloli ba ne. Na biyu kuma wai
Haga duk wanda ya ji wannan zai nisanta daga gare su ne, maimakon ya kusanta gare su za a ce wannan Allah ne.
Allah ne.
To ta yaya mutum ba zai hankalin shi ba zai anshi wannan ba?
Haka ko. Na uku, na biyu kuma abin ga shine mai gwai masalibul a'da, aka kirkiro maganganu cewa kaman a'imma suna zagi abin ga makiyai, alhali kuma dukkan wani zagin kamar ce kamar imam ya fito fili shi ina zagin wani, alhali Qur'ani ya hana zagi, wai mu ba mu zagi.
Na'am.
Bal su suka ce mana kan ba qulu lin nas husna.
Husna, na'am.
Ha gane ko? Akwai hadisai da yawa da suka faɗi cewa kamar mu yi ƙoƙari kunu lana zainan wala takunu alaina shaina.
Na'am.
Ha gane ko? Don shi na biyu kenan, su ba su zagi.
Na'am.
Wai na uku shine muke cikin nan, wai nakthun fi amrina, sun tawayata, sun nakasar da lamarinmu. In ka ji ma inda mutum ka ji kayan kan wanga ba komai bane.
Na'am, sun dan kufar.
Sun dakufar da martabansu kasa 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 kasa. Don shi in an ji kama an ce kama Imam Hassan ma shi in yayi aure ina sakewa kasa kasa kasa, ba daraja bane. Wai hali ma an ce Imam Ali ya ce kaman wannan magana.
Wannan magana, na'am. Kenan gafarta malam, waɗannan nau'ikan guda uku duka makiya ne suka Da wanda suke ƙoƙarin kai su martaba na ilahiyya cewa Allah ne, ko wanda suke ƙoƙarin cewa suna yin zagi, ko kuma wanda suke ƙoƙarin su Ma'ana kaskantar da darajarsu.
Makiya ne sun faɗi muna. Ilahiyya. Yani
Kamar kusan za a iya cewa kamar a wannan zamanin da ake gani za a ga mutane ba su san su ba.
ake ba san su ba.
Kaga wannan aiki ne na makiya watakila za a iya cewa kenan.
Ahsantum. Kowane guda cikin abu uku ga za ka ji duka ba ka ba su daraja.
Na'am, gaskiya ne.
Eh mana.
Kuma zai nesanta ka daga gare su.
Zai nisan taka da su. To sun ce wannan farko in ka ji kaman ana ce kaman wani ya ce kaman a imma su alloli ne ko suna faɗi wani masayi inda kaga wani masayin ga Allah ka san wai karya ne, su ba su nan kan wannan nan.
Na'am. Na'am.
Na biyu kuma balli ma in ji Imam Ali kan wai ana abdun min abidi Muhammadin. To wanga shi ya ka bin ga na Muhammad ni na zama bawa balle ce shi su alloli ne.
Allahu akbar.
Na biyu kuma ba su taba su buɗe baki a ce kamar su yi su zargi ko su zage ko su faɗi wani maganan banza, ba su yi wannan abu.
Na'am.
To in ka ji kuma wani shi gaskiya, in ka ji kuma wani falala da yake na ƙasar da mutum duka, to su kuma ba su nan cikin su masu mai ne.
Sai dai magana ta gaskiya ne za ta fita daga bakin su. Na'am. Duk na'am, duka dai makiyan ne suke wannan.
Duka dai makiyan ne. Don shi kaga
Kamar wannan hadisin malam da kuka faɗa ana cewa shi Imam Hassan mai yawan saki ne ko auri saki da ake cewa wajen na to
sake ne. Eh, aure sake nake cewa. Ka gani wannan duka bai kaga wannan duka ya tabbata kamar wanga aya ga daga karya ne. Shi masumi ne, tahir ne, bai wa'annan ababa karya ne.
Alaihi salam. Na'am.
Wannan abin gawa duka ina nakasar da lamarin abin shani mutum
Allah ya tafiyar da datti daga gare su.
da ta gare shi.
Wannan kuma nau'in na wannan ɗabi'a ɗin shi nau'i ne na datti shi ma za a iya cewa.
Na nau'i ne ba nau'i ne na mutunci ba.
Na'am. Na'am.
Gane ko? Na biyu kuma wanga aya kenan. Aya kuma da ya zo
Na'am akramakumullah.
lokacin nan da yake nan ko?
Eh na'am akramakumullah, muna da lokaci.
To aya kuma inda ya zo yake cewa kaman kullu as'alukum alaihi ajra illa al-mawaddata fil qurba.
Fil qurba. Na'am.
Wanga ayan ga inda ya zo ina cewa sakayya ni Allah kace musu kai annabi kace musu kaman ba su son kowane sakayya sai dai a so maza yan gidanka.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Su wane ne yan gidan nan?
Nan wannan aikin da manzon Allah ya yi na kawo mutane musulunci da zahama da ya sha da wahalan da ya sha wajen isar da wannan saƙon, to baya buƙatar wani lada ko sakamako in ba a so iyalan gidansa ba.
Eh, yau mun zauna da na'am, zamani, na'am, ba ya buƙata komai in ba a so su a bi su ba, a so a bi su ne mawadda fa mawadda a biyu ne.
Abu biyu ne kenan.
Ka so su ka bi su ya
Na'am. Ba iya son ba ne ba kawai. Da wanda zai ce ai ni ina son su ko ni na mun fi ku son su misali, bai wadatar ba kenan.
la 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 ba bai da kafi wa kafi so ka bi shi ka fi shi ka yani in kana son shi ne an ce shi khalifa ne ka bi maganganun shi kana faddala wani kan shi.
To. Na'am. Na'am. Kenan gafarta malam, abubuwa ne kenan waɗanda suke mutalazima ne.
Mutalazima ne.
To.
Dole ka so shi ka bi shi. Mun kawo cikin falalan da yake ina bi mawadda ne ba a ce kaman ka ku so shi ba.
Soyayya tana lizimtar bi kenan. Na'am. Na'am.
Wani wuri annabi ya ce na'am fa ahib man ahabbahu.
Na'am.
Annabi wani na son shi amma kuma ku so shi. Nan kuma she Qur'ani na cewa kaman kullu as'alukum al ajr illa al mawaddata fil qurba.
Fil qurba. Na'am.
Nan ganga abin ga fara razi na ke cewa kamar wai an kawo mangan wasu wai mawad qurban nan game da sahabbai duka ne, Quraishi duka ne. Yace kamar to na'am, amma dai akwai kadar mutayakkanin da za mu dibi hannu kai ko da mun ce kowa ne sun nan ba shakka kan su ne wa Imam Ali, Imam Hassan, Imam Hussein da Sayyida Zahra.
Na'am. Salamullahi alaiha.
Su wanga hudun ga babu shakka ko da in an ce sahabai duka ne suna cikin, in an ce Quraishi duka ne suna cikin, in an ce yan gidan annabi nan duka ne suna cikin, yani kadar mutayakkan duka suna cikin.
Na'am. Na'am.
Amma waɗanda za a kara su a kan waɗanga hudun ga su aka yi shakkansu.
Allahu akbar.
Matukan wangan ga ba shakka kamar su ne alaye kurba Rasulullah nan mu takaita a kansu mu bar wanda aka yi shakka kansu duka.
Na'am.
Don shi Imam Hassan
A bar wanda ake da yaƙini a kansu.
a bar yakiniyatin nan, a bar wanda aka yi shakka kansa kansu nan, a kama yakini a bar shakkun nan.
Na'am. Shakka.
Ko a iya cewa ma da wani ta'abirin daban a ce a kama abin da yake wajibi.
Wajibi, a bari wanda Bai zama wajibi.
yake bai zama wajibi ba.
Wai wajibi dai an san kaman su ne kurba Rasulullah wanda Allah ke faɗi cikin Qur'ani cewa kaman a so su, saboda shine zama shirke cikin ba man mata ala hubbi ala Muhammadin mata wa huwa maghfurun lah.
Allahu akbar.
Wai wanda ya bar duniya ina son yani abin ga a yan gidan annabi kuma yana so kuma yana bin su, ya bar duniya Allah ya yafa mai komai sa. Kai mata shahida, mata wa huwa min ahli, yani yana kan hatti na annabi da sauransu. Hakan wanda ya bar duniya yana kin yan gidan annabi, to ya kasance kan ba yayi mutuwa mutuwan jahilai.
Wal iyazu billah. Allah ya tsare mu.
Allah ya tsare mu. Don shi to Imam Hassan wanga falalan ga wanga mutumin ga inda muke mutuncin ga shi kuma ina cikin wangan ba wangan ga mawadda. Bai kare ba fa.
Na'am.
Wanda ya kasance Nasara Najran sun ka bari muka gane cewa kan ba wanga bawan Allah ga tun musulunci ga ba bai tun ba annabi, yani barin kawo shi ibaran ga kan da a fahimci kan ba, yani tun musulun, tun addini, tun annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai kawo musulunci ba, an tun san labarin su cikin littattafan da ya shuɗe kamar su at-Taura da su Injila. Imam Hassan gan da aka haife shi muka musuncin ga suna nan tun wannan wuri, mutane ne da an ka yi su dole ne su zo su yi abin da Allah ya tabbata musu su yi cikin duniya.
To wato malam, kafin zuwan ma musulunci da shekara ɗaruruwa kenan.
Suna nan.
Na'am.
Shahidi inda za a yi mubahala. Bayan Nasara Najran suka zo ba.
Na'am.
Inda sun ka zo za su yi mubahala da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka tambaya duka. Bayan dai sun yi tambayoyi su duka sun kare. Suka kare cewa suka cewa kan ba annabin ga gaskiya yake fadiwa fa. Amma ba su karɓi gaskiya, wannan gaskiya ba. Hal sun ka zo suna tambaya abin da ma ba su da ilimin shi. Gashi kan ba a'a nan ganga Qur'an da kik jiddan Qur'ani fil waqi sun kawo Injila ne da Attaura suna tambaya. Hal suka zo suka fita suke tambayan batun annabi ma za Isa, suka tambaya a wai hajashtum fi ma lakum bihi ilm falima tuhajuna fi ma laysa lakum bihi ilm.
Allahu akbar.
Kun kawo hujjoji, kun Jayayya akan abin da kuke nan akan ilimi a cikin littafin da Allah ya saukar ma annabin da kun da ya shuɗe.
Kun yi jayayya.
To ya za ku shiga cikin wani abin da ba ku da ilimi?
Ba ku sani ba.
Ba ku sani ba.
Allah.
Nan ga Allah ke wanda kan ba allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna
Ya'rifuna abna'ahum.
Sun san shi annabin nan kaman kan da sun kasan diyoyinsu. Don shi kayan kan ba don shi sun san annabin nan ne farin sani, ba sani sama sama ba. Ya arifuna abana'ahum nan ya nuna cewa kamar lalle sun san annabi into details, sun san shi umukan.
Tunda kaga wannan misalin da aka yi musu, misali mutum kaga ai ba za a ce ya san ɗan shi ba ko bai san shi ba. Ba magana ne na wannan ba.
Wannan ba wai sun san annabi kamar kan suka san abin ga 'Ya'yansu.
yadda suka san 'ya'yansu. Allahu akbar.
To mahallu shahid, inda suka zo za a yi wannan rantsuwa.
Na'am, akramakumullah.
Mai Askaf ya faɗi wai inda ya kawo waɗansu mutane daban ba mu wannan rantsuwa, amma inda ya kawo waɗanda ke kusa da shi to mu yi ƙoƙari abin ga, mu yi ƙoƙari mu abin ga kamar wannan rantsuwa.
Na'am.
Gari ya waye, abana ana an kawo su abin Hassan da Husaini. Nisa ana aka kawo Fatima kawar. An fusa na aka kawo wa Imamu Ali. Da za a zo a yi rantsuwa, in ji Askaf wai ku yi wasa a yi wanga rantsuwa, mun gani waɗansu husaku, wannan husakun nan in aka yi wasa aka yi rantsuwa da wanga husakun da annabi ya kawo, za mu yi me? Za mu hallaka. Askafin nan Na ya samu wannan ilimi cewa kaman Imamu Hassan
Allahu akbar. Shi ba nasare ne ke.
Ba shi ba nasare ne.
Na'am.
Na ya samu wannan ilimi cewa kaman Imamu Hassan, Imamu Hussein, Imamu Ali, wanga mutane in sun yi addu'a tudu ya ruguzar, ya Allah ya ruguzar da shi. Na ya samu wannan ilimi. Allazina atainahum alkitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum.
Sun san shi. Don shi hakan ba su waɗanga mutanen ga sun san siffofi a imma, yani Imam Hassan, Imam Hussein, Imam Ali, annabi ne, sun san siffofin su cikin Attaura gabanin ma Qur'anin ga zo muna.
Na'am.
Saboda shi suka saya suka yi mai ba su yi wannan ma rantsuwa ba. To wanda ɗaya cikin wanda an ka gani huskan shi aka hana ba yi wannan rantsuwa saboda kasu hallaka, shi muke zaman shi a yau.
A yau,
Shine wa Imam Hassan alaihi wa salatu wassalam. A gani ba mutum Ba mutum ba ne wanda ya kamata ce kaman an yi batun shi cikin tarihi kawar ba, a'a.
Alaihi salam.
Ya kamata mu kusa mu je gaba mu yi batun Imam Hassan. Magana ganin na fashi kullum don shi ya kamata gane gaba a gane matsayin su, a yani a gane su wane ne, a bi su. Yani matsayin da sun ka samu nan ba sun same shi ba ne saboda suna kusa da annabi. Kai, wanga magana ga ya kana faɗi shi.
Allahu akbar.
Akwai wani littafi cikin wani bawan Allah.
Na'am, akramukumullah.
Akwai lokaci ko?
Na'am, insha Allah muna da ɗan sora insha Allah.
Na'am. Wani bawan Allah cikin littafin shi ba su fi hakan gani.
Na'am.
Wai in ka duba ainihin magana shi ne yana nuna cewa kan wai shi ya fi Imam Mahdi.
Ya fi Imam Mahdi.
Eh. Saboda me yasa wai su a imman nan, na'am, a'imma 12 na mun zo in kawo wannan hadisi.
Na'am.
Na'am, sun yadda cewa kamar menene su saboda sun samu wannan falalan nan ne saboda kusanci na annabi, saboda suna cikin yan gidan annabi ne, ba aiki ya kai gare su ba.
An ba da labarin su.
Wanganga 100% kuskure ne.
Na'am. To Malam Ibrahim, ana ce mana saura minti 2 insha Allah. Ban sani ba ya za a yi dai a karkare.
Don shi dai Bari in karkare shi dai.
Na'am.
Wannan na kuskure ne da aikinsu da abin da sun kai. In ka bi tarihinsu da siransu kan ba ka samun wani aibi ko guda, aiki ne ya kai gare su. Inna akramakum indallahi atqakum, wannan nan ya kai su wannan matsayin da suka samu.
Na'am.
Na'am. Don shi ala ayi hali dai cikin minti 2 maganganun sun yawa, amma dai Bari mu dan breaking shi down.
suna da yawa. Na'am.
Kuma ina daga cikin mu kawo hadisi ɗaya, tunda mun kawo Qur'ani, hadisi ɗaya da annabi ke faɗuwa ga cikin Sahih Bukhari da Sahih abin ga Muslim da sauransu dai, babul istikhlaf da babul imara, cewa kaman halifofi 12 wanda Allah ya zaɓe su kaman a bi su bayan shi, in an ka da su addini zai buwaya. Shi Imamu Hassan nan shine nawa? Shine mutum na biyu.
Na'am. A cikin jerinsu.
A cikin jerinsu bayan Imamu Ali, she shi Imamu Hassan.
Hassan al-Mujtaba.
A cikin jerinsu 12 maza khalifa.
Khalifa.
Allah ne ya zaɓe su. Aha, don Allah in ji annabi kan ba wai ma ba'asallahu min rasulin wala stakhlafa khalifatin, hadisin maza bitana. Allah nan ya zaɓe shi. Ka tun ka samu labari tun cikin Attaura ma ina da su Injila suna cikin.
Na'am.
An yi batunsu a wannan a cikin gabanin Qur'ani ya zama. Don shi wanga bawan Allah shine muke batun shi yau, wanda annabi yake cewa kamar ba Al-Hasan wal Hussein sayyida shabab ahlul janna.
Janna, na'am.
Al-Hasan wal Hussein imamani qama au ka'ada, ku imamai ne. So sawa'un mutane an bi su ko ba bi su ba, su imamai ne.
Na'am.
Kai aka yi ma jarabta, wa man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Don shi in ka so ka bi su, su imamu ne. Ka bi su ba ka bi su ba, imamai ne. Kaman aikin kirki ne, sawa'un ka yi shi ba ka yi ba, aikin kirki ne.
Kai na'am. To akramakumullah, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Wato gafarta malam, akwai alamun dai akwai kuna buƙatar ya zama an ba ku wata dama din a wasu munasabobi domin ya zama kun ƙara yin bayanai masu yawa akan Imam Hassan al-Mujtaba alayhi salam, saboda musamman dai kawai dai yanzu mun taɓa ɗan abu ne wanda yake kaɗan.
Akwai gaskiya Allah Na'am, haka ne.
To muna godiya, Allah Ubangiji kuma ya sa albarka akan abin da muka taɓa, kuma Allah Ubangiji ya amfanar da mu da masu kallo bisa abin da muka ji. Allah Ubangiji kuma ya albarkaci rayuwarmu, albarkacin Imam Hassan, albarkacin kuma wannan rana da aka haife sa. Muna matuƙar godiya a karmukumullah. To masu kallon mu masu daraja, kamar yadda kuke gani lokaci ya yi mana halinsa a cikin wannan shiri na Tunawa da lokaci da aka haifi Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam, wasiyin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na biyu a cikin jerin wasiyan shi, da kuma wato jika na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lokaci yayi, a nan ne zai zama mun dakata a cikin wannan shiri din. Muna addu'a Allah Ubangiji ya amfanar da mu, kuma Allah ya ba mu albarkacin Imam Hassan, Allah kuma ya ba mu albarkacin wannan rana mai girma da aka haifi wannan imami mai girma. A madadin Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Ibrahim Tayyib da sauran ma'aikatan gidan wannan TV din, ni Muhammad Dauda nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.